أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka ta Alhamis, a 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam 2024 in sahha. A wannan karatu da muke yi na littafin Li'annaka Allah, domin karkato da zukata zuwa ga gane Allah Maɗaukakin sarki ko ƙara fahimtar Allah Maɗaukakin sarki a cikin sunayensa. Idan ba manta ba, muna cikin sunan Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana muna cikin bayani akan sunan Allah Maɗaukakin sarki Ashafi, ma'ana mai warkarwa. A gaɓar da muka kwana a kanta shine gaɓar da malam yake cewa ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki baya son komai gare ka, baya nufin komai gare ka bayan kawai yana buƙatar ka koma zuwa gare shi, ka koma zuwa gare shi da neman yardarsa, ka koma zuwa gare shi da yi masa sujuda, ka koma zuwa gare shi da tuba, koma zuwa gare shi da istighfari, ka koma zuwa gare shi da yin sadaka. Sannan muka kawo, ko in ce malam ya kawo mana, ina ga duk ajiyar muka karanta kisoshi guda biyu da ke magana akan yadda ake samun waraka da sadaka, yadda muka karanta a kissar wani dattijo da yake fama da ciwon ƙoda, wanda har ya zama ya daidaita, ko in ce an daidaita da wata yarinya a Misra, a Egypt, domin a yi masa dashen ƙoda, amma a cire ƙodar ta a sa masa. Amma cikin ikon Allah ya kira ta, yake tambayar ta yaya za a yi ta yadda tana da ɗanyen shekaru, tana da ƙananan shekaru, amma kuma ta yadda ta sayar da ƙodarta ga tsoho irinsa. Wanda wannan ya sa ya ce ya bar mata abin da duk aka bata, sannan a maida shi gida, kuma da ikon Allah ya warke, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya ne ta sanadiyar wannan sadaka da ya yi. Haka duk damuwan mutum yana iya yin sadaka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kalli wannan sadakar tasa ya kuma ba shi lafiya da wannan sadakar tashi da ya yi. Gaɓar da za mu tashi a kanta gaba ce da malam yake cewa mau'idun musbiqun, ma'ana alƙawali da yake gabatacce. Yake cewa yumriduka, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki kenan, yumriduka lita'uda ilaihi. Allah Maɗaukakin sarki yana jarabtaka da rashin lafiya ba don komai ba, ya ce lita'uda ilaihi, sai don ka koma zuwa gare shi. Fa idza utta ilaihi, idan ka koma zuwa gare shi, rafa'al marad, sai ya ɗauke maka rashin lafiya. Iz annahu lam ya'id lil marad fa'ida, saboda a gurinsa shi lam yu'adda lil marad fa'ida, bai lissafa rashin lafiyar da ya jarabce ka da ita A matsayin wai wani abu mai fa'ida a gurinsa. Ma'ana, Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka da rashin lafiya, bai lissafa shi, bai cikin wani abu da yake fa'idantuwa da shi, shi subhanahu wa ta'ala. Kawai dai zai ga ƙila ka nisanta daga gare shi, sai ya jarabce ka da rashin lafiya. Allahu akbar. Dan ɗai ka tuna shi, ka koma zuwa gare shi. Haka ne ya ce, yamraduka aw yumriduka litatawada'a. Allah Maɗaukakin Sarki yana ba ka rashin lafiya, ma'ana yana jarabta ka da rashin lafiya, litatawada'a, don ɗai ka ƙanƙan da kai, ka yi tawadu'u, ka yadda da cewa lallai kai ba fa kowa ba ne, mai cikakken matsayi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka fa'iza tawadu'ta wa zallalta, idan ka ƙanƙan da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne, to rafa ankal marad, sai ya ɗauke maka wannan rashin lafiyar. Don mi? Domin shi a gurinsa rashin lafiyar ba ta da wata fa'ida don ya jarabce ka da rashin lafiya. Hakanan ya ce, yumriduka, yana jarabta ka da rashin lafiya, litash'ura bil akharin, dan ka dinga jin tuna wasu. Ma'ana, ka dinga kallon dama yanzu duk waɗanda ba su da lafiya, masu fama da cuta kaza, da cuta kaza, da cuta kaza, dama haka suke rayuwa, tausayinsu ya kama ka a zuciya. Shi yasa ya ce fa'iza sha'arta bihim, idan ka ji su, ma'ana ka ji su a rayuwarka, ka tuna su, rafa ankal marad, sai ya ɗauke maka rashin lafiyar. Kai ya zama rashin lafiyarka an jarabce ka ne da rashin lafiyar don ɗai ka tuna wasu, kuma taimaki waɗannan mutane da ka tuna. Hakanan ya ce yumriduka liyaktabira sabaraka, yana iya haifar ma da rashin lafiya don ɗai ya jarabta haƙurinka. Allahu akbar. Wa ridaka, ya kuma jarabta yadda da kake da ita ga Allah Maɗaukakin Sarki. Fa idza sabarta, idan ka yi haƙuri, wa radita, ka yadda da Allah, rafa al-marad, sai ya ɗauke rashin lafiyar gare ka. Ma'ana zai jarabta ka ne don ya baka wata lada. Domin dama mun san hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani abu da zai samu ɗan adam min nasabin aw wasabin aw hammin aw ghammin. Hadisin ya ce ke hatta shaukatu yushakuha. Ai babu wani abu da zai samu ɗan adam na ciwo ko na wata musiba ko na rashin lafiya ko na wani damuwa ko baƙin ciki, ko me kai haƙaya da mutum zai taka, face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lada da wannan, saboda wannan damuwa da ya shiga ta shiga rayuwarsa, ko saboda wannan rashin lafiya da ta shiga rayuwarsa. Maɗaukakin Sarki yana jarabtar ka da rashin lafiya kuma gwargwadon imaninka, rashin lafiya ta ma nauyi gwargwadon imaninka, saboda kuma gwargwadon yadda za ka samu gwaggwaɓan lada daga wurinsa subhanahu wa ta'ala. A wata rana wani sahabi ya shiga gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya same shi yana fama da rashin lafiya mai tsanani. Ya ce, kai Annabi sallama, na ga kana fama da rashin lafiya mai tsananin gaske. Ya ce, ƙwarai kuwa, ai idan zan yi rashin lafiya, idan zan yi ciwo, ina ciwo ne kwatankwacin yadda mutum biyu daga cikinku suke ciwo, kwatankwacin yadda mutum biyu daga cikinku suke rashin lafiya. Sai sahabin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kenan kana nufin tana da lada biyu, tana da ladar kamar mutane biyu kenan? Ce ƙwarai kuwa. To duk wannan tausayi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana iya jarabtarka da rashin lafiya don kawai ya auna wani abu naka.
Kamar nan yadda malam ya kawo mana, zai iya jarabtar ka da rashin lafiya saboda ya ga ka bar shi, yana so ka dawo gare shi. Zai iya jarabtar ka da rashin lafiya saboda ya ga kana ji da kanka, don ka ƙasƙantar da kanka, turmuzar da hancinka, ka gane lallai cewa kai ba kowa ba ne. Yana iya jarabtar ka da rashin lafiya saboda ya ga baka da tausayi ga wasu, sai a jarabta ka da rashin lafiya saboda me? Ka dawo da tausayinsu, ka dinga tuna su, su ma ka dinga taimaka musu. Ko ya jarabta ka da rashin lafiya saboda ya auna haƙurinka, ya auna yaddarka zuwa gare shi. Idan ka ci jarabawa, to kai kam lallai za ka tsira, lallai za ka samu nasara, lallai za ka samu gwaggwaɓan sakamako daga wurinsa subhanahu wa ta'ala. Ya ce, Ashafi alladhi lan tahtaja ila idha aradta ad-dukhul alaihi ila maw'idin musbiqin. Ce Allah Maɗaukakin sarki shine ashafi, mai warkarwa, wanda lan tahtaja, baka da buƙata, mau'idin musbiqin, wani appointment, ma'ana wani magabacin alkawari, a ce an baka date, an baka time da za ka zo, idza aratta dukhula alaihi, in kana so ka shiga gurinsa. Allah kenan babu appointment, a kowane lokaci ƙofarsa buɗe take. Wa bitaqatin tu'ahhiluka lil ilaj, ko wai sai an baka wani kati wanda shine zai sa a duba ka har a yi maka treatment. Allah Maɗaukakin sarki in za a je gurinsa babu wannan katin. Wa an ta'ati qabla al-maw'idi bi rubu'i sa'atin alal aqal, koko a ce za ka zo kafin lokacin ganinsa da kwatar awa, kamar minti 15 mafi ƙaranci, a ce ka zo kana son ganin likita, a ce ka zo ƙaranci minti 15 kafin ya zo. Koko kana son ganin a wani babba, a ce sai ka zo minti 15 ko awa 1 ko minti 30 kafin ya zo. To shi Allah Maɗaukakin sarki baka da buƙatar wannan, baka da buƙatar a baka appointment kafin ka tafi gurinsa, baka da buƙatar wani kati wanda shi zai ba da damar a ce a yi treating ɗinka, baka da buƙatar a ce wai sai ka zo kafin lokacin da zaka gana da shi da minti 15 ko da minti 20 ko da rabin awa. La'ala, kowane lokaci Allah Maɗaukakin sarki ƙofarsa a buɗe take, ƙofarsa tana nan, ba mai tsaro, ba wani lokaci da kake jira. Kowane lokaci zaka iya cewa ya Allah, kamar yadda malam ya ce, faqat qul ya Allah, kawai ka kira Allah. Fa idza bi a'zami mustashfa ilahi taftahu abwabaha, kana kiran Allah zaka ga mafi girman asibitoci, mafi girman asibiti ta ce asibitin Allah Maɗaukakin sarki, zaka ga ta buɗe ƙofofinta. Innaha mustashfar rahma, ita ce asibitin jinƙai, wal qudra, ita ce asibitin iko da Allah Maɗaukakin sarki yake tattare da shi, wal lutuf, ita ce asibitin tausayi da Allah Maɗaukakin sarki yake tattare da shi, washifa, da kuma warkarwa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka. Mana wannan asibitin asibiti ce wadda da ka shiga cikinta akwai tausayi, akwai iko, akwai jin ƙai, akwai kuma warkarwa a cikinta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ƙofarsa a buɗe take kowane lokaci, baya jiran ka, baya jiran, amin, baka da buƙata nake so in ci. Ƙofar Allah Maɗaukakin sarki buɗe take, baya jiran ka a ce wai sai ya baka appointment. A'a, kowane lokaci Allah Maɗaukakin sarki ƙofarsa buɗe take, kana iya ƙwanƙwasawa kuma babu wani mai gadi da zai tsare ka ya hana ka shiga inda yake subhanahu wa ta'ala.
Kawai ka kira shi ka ce mashi, "Ya Allah, ya Allah, ka bani lafiya." Allah zai saurare ka. Eh, ko wata buƙata ce za ka ɗaga hannu ka ce, "Ya Allah," Allah zai saurara maka. Kamar yadda Malam ya faɗa mana baya. Allah Maɗaukakin sarki in ma ka ga ya jarabce ka, to ya jarabce ka ne da dalili. Eh, in Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka, ya jarabce ka ne da dalili. Kuma hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa min idan Allah Maɗaukakin sarki yana son mutane sai ya jarabce su. Daga kai idan ka ga Allah Maɗaukakin sarki yana jarabta ka, to lalle tabbas Allah yana son ka. Kuma waɗancan abubuwa da malam ya faɗa mana baya, kada mu yi ignoring ɗinsu, kada ya zama ba su cikin ƙwaƙwalwanmu, ba su cikin lissafinmu kowane lokaci. Idan ka ga baka da lafiya, tsaya ka kalli waɗancan abubuwa da malam ya faɗa maka, ka ga wanne ne ka rasa da Allah Maɗaukakin sarki ya jefe ka da wata rashin lafiya don ka tuna su. Eh? Ka nisanta gare shi ne? Ka daɗe baka ambatonsa? To yanzu ga rashin lafiya ta zo. Ok, rashin lafiyan nan ta zo ne don ta mai da ni gurin Allah Maɗaukakin sarki da yawan ambatonsa, sai ka nace, sai ka dage, sai ka kama kiran Allah Maɗaukakin sarki har ka koma zuwa gare shi. Haka nan lokacin da wata rashin lafiya ta kama ka, tsaya ka yi tunani, shin ina da wata ɗabi'a ta ji da kai? Ina jin da kaina? Ok, to yanzu da rashin lafiya ta sauka gare ka, kamar yadda malam ya faɗa mana, ta sauka gare ka ne don ka ƙasƙantar da kanka a gurin Allah Maɗaukakin sarki, ka yadda ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ka gane cewa lallai kai ba kowa ba ne, Allah na buƙatar ka ƙanƙan da kanka zuwa gare shi. Ko ya jarabce ka da rashin lafiya, sai ka tsaya ka yi lissafi ka ga cewa shin anya kana da tausayin mutane? In ba ka tunawa da damuwar mutane, to ƙila shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da rashin lafiya don ka koma ka dinga tunawa da mutane, ka dinga tausayinsu, ka dinga taimakonsu, ka dinga ba su abun da za su sai magani ko nawa matara kama da wannan. Ko ya jarabce ka ne don ya gwada haƙurinka, ko don ya gwada neman yardarka zuwa gare shi. Malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana warkarwa ba da komai ba. Allah Maɗaukakin sarki yana iya jarabtar ka ba don kuma wani abu ba, sai dai don ɗai yana buƙatar ya baka lada, sai ya jarabce ka da rashin lafiya, sai kuma ka samu lada. Na'am, Malam a nan ma ya ƙara kawo mana wata ƙissa ‘yar taƙaitacciya game da mu gane yadda tausayin Allah Maɗaukakin sarki yake da kuma yadda Allah yake shine mai warkarwa. Ya ce wani abokina innahu sami'a tahashshumi idami dhalika tifl, ma'ana tahta itarat sayyaratihi. Shi wani ɗaya daga cikin abokaina yana tafiya kawai sai dai ji ƙarar ƙasusuwa, jam'in ƙashi ko yan ƙarar ƙashi a ƙasan tayin motarsa lokacin yana tafiya, au ƙafar sayyara, ko da ya tsaya ya tsaye da mota, ashe yaro ne. Wa hamala tifla ila mustashfa, ya ɗauki yaron nan zuwa asibiti, wa qalbuhu yarjif, zuciyarsa tana bugawa. Ja'a abu tifl wa jadduhu, kana sadiqi faqid sawab. Ce sai ga mahaifin yaron nan da kakan yaron sun zo. Shi kuma wannan aboki nawa da ya taka wannan yaro, ya ce faqid sawab, ya riga ya rasa gaskiyarsa, ma'ana ya rasa, ya ɗimauce shi yake nufi. Lam yadri bi khuldihi annahu sayaqtulu tiflan fi hayatihi. A rayuwarsa bai taɓa tunanin zai a ce ya kashe yaro ba. Amma kana sautul idam almutakassira yataraddadu fi udhnayhi, sai kawai kuma kowane lokaci ya zama ƙarar Ƙasusuwan yaron nan da ya taka su kawai yake ji a ƙwaƙwalwarsa. Amma lokacin da mahaifan yaron suka zo, aqbala ilaihi jaddu tifli, sai kakan yaron ya fuskance shi, wa hadda min rawa'ihi, ya natsar da shi daga tsoron da yake cikinsa. Wa akhbarahu, kakan yaron yake faɗa masa cewa anna ma yaktubuhu Allah sayakun, duk abin da Allah ya rubuta faruwarsa zai faru. Allahu akbar. Kakan yaron ke faɗa masa haka. Malam yana kawo mana kissoshi waɗanda yake shi ya halarce su ko shahid ne a kansu. Ya cewa kakan yaron yake cewa duk abin da Allah ya rubuta faruwarsa lallai tabbas sai ya kasance. Wasa yardauna bihi, kuma su za su yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki duka ya rubuta game da shi wannan yaro nasu. Salla bihim dhalika aljaddu salat al-isha fi masjid al-mustashfa, sai kakan yaron yayi musu limancin sallar isha a masallacin da ke cikin asibiti. A cikin sallar tashi sai yake karanta faɗar Allah, wa bashir sabirin, wa bashir sabirin. Allahu akbar. Yake karanta wa bashir sabirin, inda Allah yake cewa bayan Allah maɗaukin sarki yana magana akai kafin innal ladina yaktumuna, subhanallah, farkon safhan, wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, farkon ayar. To shikenan, ma'ana dai ya karanta wannan ayar suratul baqara ne ga yanan ko shafin inna safa wal marwa. Na'am. Yace baka sadiqi bi hirqatin, ce karanta ayar da yayi ta cewa bashir sabirin sai ta sa kuma abokin nan kawai ya fara kuka, yana zubar da hawaye, yana zubar da hawaye, yana jika kyalle, saboda yana ganin yadda kakan yaron ya mai da lamuransa gaba ɗaya ga Allah maɗaukakin sarki. Ba'da salati kharaja al-atibba wa akhbaru al-aba wal jadda anna al-amala fi hayati at-tifl da'il. Bayan an gama sallah sai likitoci suka fito suna faɗa wa baban yaron da kakansa cewa lallai a hope ɗin da ake da shi, al'amal ma'ana hope ɗin da ake da shi ga rayuwar yaron da'il, ma'ana yayi karanci sosai. Wai irin kamar ya ce to kowane lokaci yaron na iya rasa rayuwarsa, ma'ana rayuwarsa ta yi nisa. Ya ce ana jin wannan, su'qa sadiqi, su'qa sadiqi, sai kawai
Waccan ayar da kace farkonta, alladhina idza asabatuhum musibatun wala Nabluwannakum.
La, kafinta. Na'am, wala nabluwannakum, jazakumullahu khairan, jazakillahu khairan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ma'ana ya karanta wannan ayar domin ya nuna maida lamuransa ga baki ɗaya ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan bayan an gama sallah kuma sai ga likitoci sun zo suna faɗa masa cewa ai lalle rayuwar yaron tana cikin haɗari, kowane lokaci yaron na iya rasa rayuwarsa. To jin wannan maganar yasa ya ce su'qa sadiqi, sai kawai abokin nau ya ƙara ɗimaucewa. Ada kha'ir alqawi ila baitihi, ya dawo ba ƙarfi a gidansa, jikinsa a mace. Ya ce ghaba an al'amali usbu'an kamila, ce sai dai absent a gurin aiki sati ɗaya cikakke. Faqad kana fi sadmati mudhilatin, yana kana fi sadmatin mudhilatin, yana cikin damuwa mai firgitarwa, mai ruɗarwa, saboda an ce yaron nan da wahala ya tashi, kuma shi ya taka shi da mota. Da haka yana ganin kawai ai yaron zai mutu. Amma lam yakun hunaka dawa'un lidhalika at-tifl al-ba'is a'zama min iman jaddihi Wa da'awati ummihi wa yaqini abihi wa ta'alluqil jami'i billah. Malam ya ce shi wancan yaro da aka taka, lam yakun hunaka dawa'un, babu wani magani ga wannan yaro alba'is wanda aka cire tsammani ga tashin rayuwarsa da ya kai girman imanin da kakansa ya yi, da addu'o'in da mahaifiyarsa ta dinga yi, da yaƙinin da mahaifinsa yake da shi ga Allah Maɗaukakin sarki, da yanda suka taru ga baki ɗayansu suka rataya suka koma zuwa ga Allah. Game da matsalar wannan yaro da likitoci ke faɗin ai a cire hope game da rayuwarsa. Malam ya ce, ba'da aqalli min usbu'in zurtu bi nafsi dhalika at-tifl al-jamil. Yace abinda bai kai sati ɗaya ba, shi malam mai littafi yake cewa na tashi da kaina na je ziyara domin in duba wannan yaro kyakkyawa. Fa idza bihi yadhaku wa yal'abu wa yaqumu wa yatahaddathu ma'ana. Allahu akbar. Yace kawai sai gashi ya samu yaron yana dariya, yana wasa, wa yaqumu, ya ma tashi, wa yatahaddathu ma'ana, yana ta labari, ana fira tare da shi. Yace sadaqallahu, Allah ya yi gaskiya, wa akhta al-atibba'u, su kuma likitocin sun yi mi? Sun kuskure. Ya kamata su maida lamarin rayuwar ta shiga hannun wa? Ga hannun wanda yake da ita, shi Allah Maɗaukakin sarki. Yace sadaqa jabir al-'izamil munkasira, wanda yake mai ɗora ƙasusuwa karari, mana ƙashi ƙashi, nau'i jam'in ƙashi ko ƙasusuwa karari, ya yi gaskiya. Wanda yake mai ɗora su shine Allah subhanahu wata'ala. Ya ce ya yi gaskiya da yake cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wala wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata. Shi ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, babu abinda Allah madaukakin sarki zai buɗe shi ga mutane, zai turo shi ga mutane na jinƙai. Idan dai Allah ya turo shi, to fala mumsika laha, babu wanda ya isa ya iya riƙe wannan abu daga iso shi zuwa ga mutane. Kuma cikon ya ce wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. In kuma Allah ya kame abu, to babu fa wanda ya isa ya kawo abin nan zuwa ga mutane. Don haka mu tsaya mu kalli misali wannan kissa mai ban al'ajabi, mai ban mamaki. Shi fa yana faɗar abin da ya gani ne a idonsa, abin da ya san an yi, abin da ya faru da sadiƙinsa, abokinsa, a taka yaro da mota, ƙashi ƙasusuwan jikin shi su kakkarye, likitoci su auna su gama duk abin da suke yi, su faɗi cewa me lallai a fara cire tsammani da rayuwarsa. Kamar inda misali ya ambata, al'amalu fi hayati tifl dha'il, kamar yadda suka ce dha'il, ana hope ɗin da ake da shi ga rayuwar yaron ya yi ƙaranci sosai, ba abu ne da ake sa tsammanin yaron ya tashi ba. So shine malam yake cewa bayan duk sun gama wannan, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki wanda warakar a hannunsa take, ɗorin a hannunsa yake. Shi yasa ya ce sadaqallahu akhta al-atibba'u, sadaqa jabir al-'izam al-munkasira. Al-'izam jam'i ne na al-'azm, kashi kenan guda ɗaya, al-'izam kuma ƙasusuwa, jam'in ƙasusuwa ko. To ya ce mai ɗora ƙasusuwa karyayyi yayi gaskiya, shine Allah madaukakin sarki da yake cewa ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Yace man alladhi yuqaddir ala ay yula'imu tilka al-'izam al-mutanafira, waye yake da ikon da zai sanya ma waɗannan ƙasusuwa raɗaɗi su shiga cikin wannan tsanani na kaririyewa, kuma wa yu'idul basmata ila dhalika thaqb, kuma ya dawo da murmushi a wannan wushirya ta me ta fuska. Ma'ana, wane ne yake da ikon da zai karya waɗannan ƙasusuwa kuma sannan ya warkar da su har ya dawo da murmushi da dariya ga fuskar wanda aka taka, ga fuskar wanda aka karya, aka kakkarya waɗannan ƙasusuwan nashi? Babu wanda zai wannan in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Wa yanfukhu ruha min jadidin, Ya kuma busa rayuwa sabuwa fi jasadin in fatahat lahu abwabul maqbara, a cikin jikin da an riga an buɗe masa ƙofofin makabarta. Me yasa? Me yake nufi da wannan? Likitoci sun riga sun ayyana cewa me? Kawai a cire tsammani, kawai a cire hope, kawai a cire rayuwa game da wannan yaro. Kenan an fara buɗa masa jikinsa me? Ƙofofin makabarta. Ana ganin abin da ya rage kawai shine me? A ɗauke shi kawai a mai da shi zuwa ga makabarta, a rufe shi a cikin ƙasa. Amma sai ga Allah Maɗaukakin sarki ya warkar da shi, ya kuma tashi, har yana dariya, har yana wasa, kuma ya ci gaba da rayuwa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne mai ƙaddara abin da ya so, shi kaɗai ne mai hukunta abin da ya ga dama. Don haka duk damuwanmu, mu ƙara maimaitawa, mu ɗauke ta mu koma zuwa ga wanda yake shine as-samadu, shine ake nufi da biyan buƙata. Duk neman kariyarmu mu ɗauke ta mu mai da ita zuwa ga wanda yake alhafizu, domin shine kawai mai tsaro, shine kawai mai kariya. Duk abin da muke gani na tsanani, mu ɗauki kayanmu mu mai da su zuwa wurin wanda yake allatifu, domin shine mai tausayi, wanda zai iya tausaya mana da luɗufinsa ya yaye mana abin da ya mana tsanani. Sannan duk ciwon mu, duk damuwan mu ta rashin lafiya, mu ɗauke ta mu mai da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin shi ne wanda yake mai warkarwa. Na'am. Na'am, yana dubawa in ga da za mu tsaya. Na'am. Malam ya ce ba nuqbatan, ma'ana ka sanya full stop. Tsaya as a full stop, tsaya nan, ma'ana ka tsaya gare shi kawai shi Allah madaukakin sarki. Sai ce hadha huwa abuna Ibrahim Abul anbiya, ga babanmu, baban annabawa gaba ɗaya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, alladhi ja'a rabbahu biqalbin salim, wanda ya je wa ubangijinsa da zuciya wadda take lafiyayya. Salimin ma'ana lafiyayya ce, zuciyar nan tashi lafiyayya ce, min ayyi dharrati shirkin, daga kowace irin ƙwazara ta shirka. Annabi Ibrahim babu ta. Qad ta'tari qalban da'ifan, yaquluha alayhi salatu wassalam, fa yafhamu almu'minu ad-darsa wa la yaltaji illa lil hayy alladhi la yamut. Gashi ita wannan zuciya mai rauni ta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana kiyayar wani abu, yana faɗarsa wanda duk mai hankali mumini zai ɗauki darasi a cikin kalmar ta Annabi Ibrahim, zai kuma fahimci wala yaltaji'u illa lil hayy alladhi la yamut. Mumini zai fahimci lallai ba wanda yake fakuwa zuwa gare shi, ba wanda zai je ya faku gare shi in banda wanda yake rayayye, alladhi la yamutu, wanda baya mutuwa. Cewar Annabi Ibrahim, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Kamar yadda mun sani, subhanahu wata'ala ya hakaito mana wannan kissar a cikin Alƙur'ani har ta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, har inda yake cewa fa idza maridtu fa huwa yashfin. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, ana idan na rashin lafiya shine yake warkar da ni. Menene ya farkon magana take? Me yake cewa? Yana ma mutanensa, yana jan hankalin mutanensa akan shirka da suke yi ne ko suke cewa bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace ai duk abubuwan nan da kuke bauta da ku da iyayenku dukansu waɗannan aduwwun li, makiyana ne, ma'ana ba na son su, gumaka ne, ba ni tare da su, bai wanda nake tare da shi illa rabbal alamin, sai ubangijin talikai. Yace allazi khalaqani, wanda shine ya halicce ni, kuma fa huwa yahdin, kuma shi yake shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni, kuma shine wanda yake ciyar da ni, wa yusqiyin, yake mi, kuma yake shayar da ni.
Haka nan wa idza maridtu, idan kuma na yi rashin lafiya, huwa yashfin, shine yake warkar da ni. Wallazi yumituni, wanda shine zai kashe ni, thumma yuhyini, sannan kuma ya raya ni. Ma'ana Annabi Ibrahim yana ƙara mai da abubuwa gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yana jan hankalinsu akan su fahimci babu wanda yake yi sai Allah. Muhallin shahidin buka wannan da ya ce mi wa idza maridtu fa huwa yashfin, dan na rashin lafiya shi ke warkar da ni. Don ka sani, ka gane, ka kiyaye, ka tabbatar cewa lallai tabbas babu wanda yake mai warkarwa in ban da shi Allah Maɗaukakin sarki. Shi ya ne malam ya ce to da nuqtatan huna, saka full stop a nan, eh, daidai nan saka full stop, ka tsaya nan, ka gane cewa mi lan tahtaja ila gairihi. Mu ji wannan, lan tahtaja ila gairihi, baka da buƙatar zuwa ga waninsa, baka da buƙatar waninsa har abada. Idza arada shifaka, idan ya so ya warkar da kai, to zai warkar da kai. Walan yufidaka gairuhu idza lam yurid, waninsa kuma bai iya amfanar da kai idza lam yurid, idan Allah Maɗaukakin sarki bai nufaci ka warke ba, bai nufaci ka samu lafiya ba. Don haka mu tattara kayanmu mu mai da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu roƙi lafiya daga wurin Allah, mu roƙi yadda Allah, mu roƙi aminci daga wurin Allah, mu roƙi kwanciyar hankali da zaman lafiya duka daga gurin Allah. Babu wanda yake iya ba da abin da Allah bai ba da ba. Kuma mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba da istighfari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu yawaita faɗar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lallai Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da mu daga duk cikin damuwar da muke cikinta. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma ba mu lada ga daidanmu, ya karɓi ibadunmu, ya karɓi azuminmu da ma ƙiyamun lailinmu. Muna fatar Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin bayansa waɗanda zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka taimaki mu da taimakonka, ka iya mana da iyawarka. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.